To mai sauraro, ka biyo mu ka je da rigima ta kaure a gurin da ake shirya wannan fim ɗin, kamar yadda za ku ji idan kuka kasance tare da mu. To ga kuma labarin wata turka-turka da ta faru a cikin masana'antar Kannywood, wanda mun so wannan shiri mu kai shi a shirin ƙarshe-ƙarshe da za mu dinga yi a wannan shekara. Amma kuma saboda girman shirin mun ɗauko shi mun saka shi a wannan lokaci. Shiri ne na musamman akan abin da ya faru da Jamila Nagudu da Adam A. Zango da Malam Ibrahim Mai Shinku da kuma ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood ta wannan lokaci, wato Mansura Isa, ana kan Sharafi kenan. Kamar da muka alkawarta muku, dukkan abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood sabo za mu dinga kawo muku shi. Kamar da muka kawo muku labarin rasuwar mahaifin ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, Salisu S. Fulani, Allah ya ji kan mahaifin nasa, Allah ya gafarta masa. A wannan labari da yake faruwa na wayannan jarumai guda uku, akwai ƙananan furodusoshi kamar da aka sani, akwai manyan furodusoshi a cikin masana'antar Kannywood tun a da, tun kuma a yanzu ma, a yanzu hakan ana damawa. Kamar yadda mutane suke tambayan mu cewa wai shi jarumi nawa ake ba shi yake fitowa a fim? Wani mutum ba za ka iya ganar da shi ba, amma idan kai masa centralize zai iya gane abin da kake nufi. Tunaninsu duk fitowa ɗaya a wancan lokacin ana ba mutum ₦1,000. Suna karanta cewa idan ya fito sau 15, 15,000 kenan. Haka dai mutane suke tambaya, amma abin da muke warwarewa mutane kai a wannan lokaci na wannan fina-finai da fitowa da ake yi, muna gaya musu cewa akwai jarumin da ake iya bashi ₦1,000, akwai kuma jarumin da ma 200 za a iya bashi, saboda kasancewar jarumin, girmansa da value ɗinsa a cikin fim ɗin da kuma kasancewarsa a kasuwa. Dan kasuwa ake kalla ake saka fina-finai ko kuma ake biyan jarumai kuɗaɗe. Kowane mutum akwai irin farashin nasa, amma wasu mutanen daga baya muka dinga ankarar da su. Ana ganin dai cewa Adam A. Zango ya yi tashi a cikin masana'antar Kannywood, wanda sai da ya zama wannan na biyu, lamba biyu kenan daga Sarki Ali Nuhu sai Adam A. Zango. Duk da dai cewa sai Malam Ibrahim Mai Shinku, su Nura Hussein suna kan Sharafi, amma Adam ɗin ya zo da wani salo na rawa da wasu ƙananan kaya a wannan lokacin, sai da ya shafa wa kowane jarumai. Ba dan ƙarfin guguwa irin ta Sarki Ali Nuhu da cakewa a guri ɗaya da Allah ya bashi ba, da tuni ma sai ya tafi da shi a wannan lokaci. Sai dai ya kasance masu kallon fina-finan Adam A. Zango daban, masu kallon fina-finan Ali Nuhu daban. Sai da Ali Nuhu ya zama kamar wani yanayi ne, kamar tsohon yayi, a iya cewa kufai. Amma duk da haka dai guguwar ta Adam A. Zango ba ta tafi da Sarki Ali Nuhu ba. A wannan lokaci ne wasu ƙananan jarumai, ko kuma a ce wasu ƙananan furodusoshi, duk da dai suna bayyana a cikin fina-finai, su ma suka ce to su ma bari su tsaya da ƙafarsu, suka zauna za su yi fim, a inda suka fito da kuɗi suka haɗa. Furodusoshi ne guda huɗu. Ganin cewa ana ta yin fina-finai ƙananu ana kaiwa kasuwa, sai a bakka da shi ba a iya siya, kuma kai ƙarfinka bai kai za ka iya buga shi ba, sai suka yanke shawarar cewa to mu ɗauko Adam A. Zango. Ma'ana dai ƙarfinmu bai kai na ɗauko Adam A. Zango ba, amma muddin muka je da hoton Adam A. Zango a cikin fim kuma aka duba trailer ta fim ɗin aka gan shi a ciki, to lalle wannan fim ɗin zai siya, za a siye shi. To haka dai suka yanke shawara, mutum guda huɗu, akwai Nasir M Zahalu, akwai wani mai naira, suna daga ciki dai wani Munzali, Sharif Munzali. Suka haɗu suka haɗa kuɗi ₦17,000 a wannan lokaci, suka ce to Adam A. Zango za su ɗauko. A wannan ₦17,000 da aka haɗa za a ɗauko Adam A. Zango, sai da aka je wajen masu kwamfuta, masu cafe, suka buga takarda, agreement paper. Kamar yadda muka gaya muku cewa jarumai suna guduwa a inda ake shirya fina-finai yayin da ake yi, kuma idan aka gudu sai dai producer ya 'yan dabaru da darakta, ma'ana dai asara ce take biyo baya. Sai dai kuma ka samu kyamara ka dinga bin sa a matsayin kakara gurin da ake aiwatar da wasu fina-finan, ma'ana ko zai cike maka gurbin abubuwan da ba zai ƙara dawowa ya cike ma wannan gurbin ba, ya gama da kai. To su kuma la'akarin da waɗannan furodusoshi guda huɗu suka yi akan Adam A. Zango cewa idan aka fara sinasinai, tunda mutane ne guda huɗu suka haɗa kuɗi, idan aka yi na wannan, aka yi na wannan ya gudu, to na wayancan kuma ba a yi su ba. Ma'ana da ya ba wani gibi da kuma zai iya zama rigima a ciki, kuma a rasa yadda za a yi. Kuma a ɗauki kyamara haya a dinga bin sa kakara, wata asara ce nan ma. Ma'ana ko da dai daraktan da zai yadda, balle ma wasu daraktocin in ka je location da kyamara za ka kakari wani jarumin ba sa yadda. Haka dai suna ganin kamar ka zo ka ruguza musu nasu ne. Don wasu sukan ce ma fim ɗin da aka zo yi na kakara an fi mai da hankali a kansa, sakamakon ma'ana wani abu ne dai turka-turka, shi ma sirri ne. Ana cikin haka dai aka ga wayannan furodusoshi guda huɗu suka zauna tsayin daka, suka ɗauko waɗannan Adam A. Zango da Mishinku da Mansura Isa a wannan lokaci, da kuma wata Aisha Wankan Gida da kuma Bashir Ɗan Magori, shi ma uba ne a cikin masana'antar Kannywood. Ma'ana Jamila Nagudu dai ba su ɗauko ta ba a lokacin saboda ba a san ta ba, amma turka-turka ce ta kawo Jamila Nagudu cikin wannan location da ake gabatarwa. An dai gama wannan haɗa kuɗi, an tafi location za a fara wannan fim ɗin. Aka ce to sanarwa ta farko da aka gaya wa Ɗan Magori cewa Su haɗu ga inda za su zo su tarar da mu. A nan ne kuma ɗan Magori ya sa wata doka, ya ce Mai Shinku da Adam A Zango da Mansura Isa, idan suka wuce ƙarfe 9 na safe ba su zo Rima House inda za a haɗu ba, to zai tafi. Sakamakon wa'annan jarumai dai ba su da mota, shine yake da mota, ya kuma sa musu doka cewa kada su wuce wannan lokaci. Haka kuma suka cika wannan alkawari. Adam A Zango ya tafka sammako ya tsaya a daidai matattakala ta Rima House. Ma'ana ita ma Mansura Isa, duk da dai ita jaruma ce a wannan lokacin, amma jarumai suna kaiwa wannan matsayi ba su da mota kuma. Haka dai Bashir Ɗan Magori, Bashir na Yaya, ya tsaya da motarsa Fijo, yana ganin su ya ce, "To ku shiga mu tafi." A nan ne suka shigo suka taho location. To dama kuma za mu yi wannan aiki ne a gidan wani ɗaya daga cikin manyan attajirai a jihar Kano. Shi kuma Malam Ibrahim Mai Shinku yana da motarsa, sai ya gaya mana cewa ai ya san gidan, yana ma da alaƙa da su, saboda suna daga cikin manya-manyan attajirai mahaifinsu a jihar Kano. Ana cikin haka ne wani abin mamaki, muna tsaye, darakta ya tafi ɗauko kyamara a duku, muna kallon wani abin mamaki, Mansura Isa ta zo mana da wata sabuwar jaruma wacce ba mu taɓa ganin ta ba, Jamila Na Gudu kenan. A wannan lokaci ne dai Mansura Isa ta gabatar mana da Jamila Na Gudu cewa ga wata sabuwar jaruma, ina darakta yake? Muka ce ya tafi ɗauko kyamara. Ta ce, "To ga wata sabuwar jaruma na zo da ita, wanda za ta ɗauki wani role na wani ɓangare da yake ciki," kamar yadda ta karanta kuma ta je da labarin yake. A nan ne kuma muna cikin haka sai ga ɗaya daga cikin jaruma da aka bata ₦2,000 deposit a matsayinta na babbar jaruma, an yi ciniki da ita za a bata ₦4,000. Mu kanmu ba mu san sun yi haka da darakta ba, sai ga ta zo location ɗin tana ta waiwaye waiwaye, ɗan acaɓa ya kawo ta. Tana kawo wata ne tana waiwayawa sai suka haɗu da Mansura Isa. Mansura Isa take tambaye ta cewa, "Me kika zo yi?" Ta ce, "Darakta ne ya gayyato ni wannan aiki." Sai Mansura Isa ta ce masa, "A'a, ya canja wata, kin ga wacce ya kawo a maimakon ki, saboda haka ki tafi." Ta ce, "To ina ga so in gan shi mai magana." Ta ce, "A ki tafi, kwa haɗu da shi a can wani lokacin kwa sake haɗuwa." Haka dai Aisha Wankan Gida, Aisha Kajal, ta koma ta tafi, ta hau ɗan acaɓa a bakin titi ya tafi da ita. Muna kallon ta, muna bakin gate muna kallon ikon Allah, ba mu san ma me ya faru ba sai daga baya. Ana cikin haka dai Aisha Kajal ta ɗauki dogon lokaci ta gane cewa kamar wani manaƙisa Mansura Isa ta shirya mata, tunda dai ba daraktan da ya gayyato ta ba ne ya ce mata, kuma gashi babu waya. Ma'ana da waya dai, da waya za a yi harkan ma Mansura Isa ba za ta san ma me ake ciki ba. Haka dai Aisha Kajal ta ɗauki wani dogon lokaci sai ta ƙara rarrafowa ta dawo wannan location, ko Allah zai sa ta cika cibis da darakta ya ce, "Ya ina ta jiran ki ban ganki ba, zo mu fara aiki." Haka dai darakta bai dawo daga ɗauko kyamara ba a wancan lokaci, sai gashi ka ƙara haɗuwa da Mansura Isa, ta ce mata, "Lafiya, me ya dawo da ke?" Haka dai Aisha Kajal ta ce wa Mansura Isa, "Dawowa ne ina so mu yi magana da shi." Ta ce, "Ki bari na gaya miki wani lokaci kwa yi magana da shi, amma yanzu dai muna kan aiki ko kuma za mu fara aiki, ki bari kwa haɗu wani lokaci." Ta so a ce sun haɗu daraktan ne, ma'ana ya ga idanta. Mansura Isa ita kuma ta ɗauko Jamila Na Guduri a matsayin ƙawarta ta hau wancan role, tunda ba a riga an fara aikin ba. Take cewa, "To ai na riga ya bani ₦2,000 deposit." Ta ce, "Kada ki damu, ki bari kawai ko haɗu wani lokacin ki yi masa wannan bayani." Haka dai Aisha Kajal ba ta yi nasarar haɗuwa da darakta ba, ta ƙara komawa. Tafiya Aisha Kajal ke da wuya sai ga darakta ya keto akan nan a caɓa da kyamara. A nan ne fa ya dira kyamara za a fara aiki. Mansura Isa take tambayarsa, ta ce masa, "To wani abin mamaki, ga wata jaruma na kawo maka, wannan role ɗin da kake cewa zaka sa Aisha Wankan Gida, wannan jaruma za ta iya maka shi." Take cewa, "To Aisha Wankan Gida an riga an santa, jaruma ce fitacciya, kuma kada ki manta na bata ₦2,000." Ta ce, "Kada ki damu, kada ka damu, ba wani abu. Aisha Kajal ɗin ma ta zo ta tafi, amma wannan jaruma da na kawo maka sunanta Jamila, insha Allah kuma dukkan abin da kake so waccan jaruma ta maka, Jamila Na Gudu za ta iya maka." To ana cikin haka dai darakta ya amince da kawo masa Jamila Na Gudu sauyi a maimakon Aisha Kajal, Aisha Wankan Gida. A nan ne fa muka ci gaba da aiki. Mun rage muku ma akwai Murtala Yalo, ɗaya daga cikin jarumai ne shi ma a wannan lokaci, yana da fitowa a cikin manya-manyan fina-finai, musamman ma kamfaninsa, wanda a yanzu haka ma ya daina fim ɗin ya koma kasuwar Kwari. Ana cikin haka dai aka fara wannan aiki ringidi ringidi, ba a san musifa ce za ta kasance a cikin wannan aiki ba. Lafiya kalau dai ana ta aiki. Malam Ibrahim Mai Shinku ya ƙara so ga Adam A Zango ga sauran dukkan jaruman da suke wannan guri, an fara wannan aiki. A nan ne fa aiki ana ta yin sa sai ya kai mu yamma. A inda aiki ya kai mu yamma, Jamila Na Gudu ta yi sinasinai kamar guda biyu, wanda kuma ta ba da abin da ake so. Muka dinga yin wani mamaki. Ba mu taɓa ganin acting ba, ko ita kanta Mansura Isar da sauran jarumai ba mu taɓa ganin acting irin wanda aka yi shi ba irin na Jamila Na Gudu. A wani sin da Murtala Yalo ya zo zai yi kakar Jamila Na Gudu, ya sa aka yi masa wani tsago a fuskarsa, shine continuity ɗin fim ɗinsa da ya fara a wani lokaci zai ƙarasa shi. Jamila Na Gudu ta talƙale da dariya, sai muka ce, "Kaga matsalar ko Mansura Isa ta kawo mana wata jaruma."
Hatta ƙyalƙyalar dariya ana cikin aiki, wata ma bata san yadda ake fim ba, abin ya bata dariya. Ashe Jamila Nagudu wani emotion za ta yi irin na Basawa, irin ta kyalkashe da dariya ɗin nan, an faɗi maganar da bata yi mata ba, sai ta juyo a fusace, sai ta bada amsa. Nan ne muka kashe kyamara muka yi wannan korafi, sai Jamila Nagudu ta ce, "A'a, ba ku san me nake nufi ba." A nan ne Jamila Nagudu ta bada haƙuri, aka ci gaba da wannan aiki, aka ɗora, kuma ta yi wannan abun sai da ya ba mutane mamaki. Sai muka kama kallon jaruman masana'antar Kannywood a matsayin Jamila Nagudu fa ta zo da wani sabon system, ma iya cewa wannan sabuwar jarumar fa za a yi bala'i da ita, za a yi masifa da ita. Wani kuna can waje ba ku san abin da yake faruwa a ciki ba. Muka dinga kiran mutane abokan aiki, muna ba da labarin abin da Jamila Nagudu ta yi, wanda su kansu jaruman sai da suka dinga mamakin ta. A nan ne fa aka tashi daga aiki ba tare da an kammala ba, matsayin dai cewa yamma ta yi, sai kuma gobe in Allah ya kai mu za a ɗora. To ashe masifar kuma a daidai lokacin za ta faru. Sai aka zo aka ce to Mansura Isa tana bin naira cikon ₦2,000 za a cika mata. Sai kuma daraktan yake cewa, sai ta ce, "To ita kuma wannan ƙawatawa da na zo da ita, nawa za ka bata?" Sai ce, "Dama abin da muka yi a Aisha Kajal zan bata ₦4,000, na ma bata ₦2,000. Saboda haka tunda ita wannan sabuwar jaruma ce, zan bata ₦2,000." Sai Mansura Isa ta ce, "A'a, ba zai yiwu ba, tunda ka bani ₦8,000 ɗita, zaka cika min ₦2,000. Ita ma wannan ƙawatawa sai dai ka bata ₦4,000 kamar yadda ka bawa Aisha Kajal." Darakta ya ce, "A'a, wannan fa jaruma sabuwar fuska ce, saboda haka ba zan iya bata ₦4,000 ba kamar yadda muka alƙawari da Aisha Kajal." Nan ne fa daraktan ya ce shi ba zai iya haka ba. Mansura Isa ta ce, "Idan baka manta ba, kun yabe ta, kun yabi ƙoƙarinta, irin abin da ta yi muku a wannan location, saboda haka ya kamata ko sama da haka ne ma in an nema ku bata." Sai ya ce shi gaskiya ba zai iya bayarwa ba. Sai Jamila Nagudu tana gefe dai tana kallon ikon Allah, ana cinikayya a kanta. A nan ne Mansura Isa ta ce, "Daraktan, tunda ina bin ka ₦2,000 zaka cika min, ita kuma na ce ka bata, to ka ba mu ₦5,000 ga baki ɗaya, sai ya zama ₦3,000 ka bata kenan." Sai ce, "Wallahi ba zan iya ɗaukar ₦3,000 in bata ba. Jarumai da dama wasu 15 ake ba su, 1,500, amma gashi na ce zan bata ₦2,000, kina ganin ma bai yi ba." Nan ne Jamila Nagudu tana kallon ikon Allah dai, Mansura Isa tana tsara abin da zai faru za a ƙara mata. Amma daga yiwuwar kallon Jamila Nagudu za a ga abin bai mata daɗi ba, bata ji daɗin wannan al'amarin ba. Ita ko a kyauta ne ma ta iya so ta wannan aikin saboda samu ta fito ita ma a santa. Haka dai daraktan ya ce ba zai yiwu ba, Mansura ta ce ba zai yiwu ba, sai rigima ta hautsi ne, aka dinga hayaniya. Ta ce to wallahi ba za ta ƙarasa muku fim ɗin ba, ni ma ba zan ƙarasa muku ba. Sai zage-zage, ƙananan furodusoshi da suka rako wannan aiki da wanda suka saba kuɗin su, aka dinga hayaniya, ana ta zage-zage, hayaniya turka-turka daga cikin gidan mutane, sai da muka tafi har bakin gate. A nan ne aka samu ne ce, "Allah kai mu faɗan Yarbawa, wallahi sai za mu fara ƙonawa." Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, na ji wani ya faɗi wata magana." Aka ce, "Wane ne?" Ta ce, "Wani ya ce Allah kai mu faɗan addini, ni zai fara kashewa." A nan ne fa sauran furodusoshi suka canje ko kuma suka canja maganar, suka wayar da ita cewa wannan wanda ya faɗi wannan abun ba tare muke da shi ba, wucewa ya zo yi. Ta ce, "Wallahi tallahi ba zai yiwu ba, in dai ba a fito da shi ba, wallahi wannan fim ɗin ba zan taɓa ƙarasa muku shi ba kowace rana kuka sa." A nan ne fa hankalin furodusoshin nan ya koma gefe, guri ya cika da al'umma, mutanen unguwa sun fito, ana ta wasu na tambayan ma me yake faruwa, wasu ana gaya musu. A nan ne fa aka shawara, aka ce oh, aka dawo aka ce, "Ke Mansura Isa, mun gane tare muke da shi, amma mahaukaci ne, a cikin mu yake, amma ba mai hankali bane." Ta ce, "To alhamdulillah, tunda kuka ce ma ba mai hankali bane, to mara hankali zai iya aikata sama da abin da ya faɗa, tunda har ya ambaci zai aikata, zai kashe ni, to wallahi tallahi ba zan karasa wannan aikin ba sai kun fito min da shi mun tafi gaban shari'a." A nan ne fa hankalin daraktoci ya tashi, sun bayyana mutum cewa tare suke da shi, kuma abu ya rikici. Muka jugum jugum, ga Mansura Isa, ga sauran jarumai a tsaye, an rasa inda za a sa kai. Inna lillahi.